Mai tambaya ta ce, malam, ana bi na azumin bara, kafin na biya sai na samu ciki, ga Ramadana ya dawo kuma ina shayarwa, yaya hukunci na yake? Wato Allah mai tausayi ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, Ar-Rahmanur Rahimur Ra'ufur Rahim. Daga cikin abinda malamai suka bincika mana suka tabbatar mana a musulunci shine an yi sauƙi ga mata guda biyu, ɗaya mai shayarwa, ɗaya mai ciki, amma da sharaɗi. Mai cikin da ta ji tsoron idan ta ɗau azumi ita ko ɗan cikinta zai sha wahala, za ta ji tsoron wani abu zai samu ɗan nan idan na azumi, ko ni wani abu zai same ni tun daga tsohon ciki na ɗau azumi ni zan cutu ko ɗan ciki na zai cutu. Aka ce to dakatar da azumin saboda a tausaya miki, a tausaya ma ɗan cikinki. Ita ko mace mai shayarwa, wata in ta ɗau azumi sai ya zama ba ta samun nonon da zai ishi ɗanta, sai ya zama ita ma ta cutu ko ɗan ya cutu, don haka sai aka ɗauke mata azumi. Waɗannan mata guda biyu, da mai shayarwa da ta ji tsoron za ta cutu ko ɗanta zai cutu, da mai cikin da ta ji ko ɗanta zai cutu ko ita za ta cutu, to akwai fatawoyi guda biyar da malamai suka ba su, amma fatawa biyu ake ɗauka a cikin biyar ɗin, ragowar ukun akan faɗe su ne min babin ilimi. Na ɗaya, malamai suka ce za su rama azumin, sun yi kama da marasa lafiya. Mara lafiya in ya sha azumi ba rama wake ba in ya warke, da aka sai su rama azumin bayan sun gama shayarwar, ko kuma ta haihu lafiya ta samu tsarki sai ta rama azumin. Na biyu suka ce a'a, ba ma sai sun rama azumin ba, su yi ciyarwa a bakacin azumin. Ya ke ciyarwa? Ana ci da ɗanyen abinci, ana ci da dafaffe. Idan ɗanye ne sai a ba da mudu ɗaya, wato a raba tiya babba huɗu, wato kowace tiya ɗaya kenan mai mudu huɗu. Shi kuma mudu cikin tafin hannunka guda huɗu shi yake ba da mudu ɗaya, shi ko mudu huɗu shi yake ba da sa'i ɗaya. An gane ko? Shi kuma sa'i 60 shi yake ba da ausiki ɗaya. So da haka sai ya zama wannan shine abin da za ta yi. In kuma dafaffe ne, plate ɗaya, sai a dafa abinci a zuba mutum gwargwado da zai ci ya ƙoshi. Duk sanda aka yi azumin sai ta ciyar da mutum ɗaya. In ko ba ta iya cewa ba sai ta bari in ta samu lafiya sai ta rama azumin. Wannan shine hukuncin da aka ba su na ɓangaren ciyarwa ko rama azumi. Ragowar fatoyin guda uku ma ba sai an kawo su ba, waɗannan biyun su ne suka fi rinjaye, ko ta rama azumin ko ta ciyarwa. Da haka abin da zaki kenan yanzu tunda kin zama a cikin wannan yanayi. Malam, na yi planning, na saka roba, sai jini ya ƙi zuwa min, sai jini yake zuwan min ko ba a lokacin al'adata ba, menene hukunci na? Ta wace ki yi hakan? Kin sa roba ne don ki ɗauki ciki. Shi rashin ɗaukan ciki a cikin Adabuz Zifaf, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kaito mazhabin malamai dangane ga dakatar da haihuwa matsayinsa a musulunci. Su ma'aurata sun kasu kashi huɗu. Akwai mutumin da shi baya son haihuwa a yanzu, ko yana son a dakata, matarsa ma tana son a dakata. Akwai matsala? Ba matsala. Tana son ka dakata, kai ma kana son a dakata, sai ku dakata. Na biyu, wanda miji da matan ba sa son a dakata, tana son a ci gaba da haihuwa, shi ma yana son a ci gaba da haihuwa. Akwai matsala nan? Ba matsala, sai a yi ta haihuwa, Allah kama su albarka. Akwai lokacin da shi mijin yake so a dakata, ita matar kuma ba ta son a dakata. Ana an samu me? An samu rigima da saɓani. Yanzu wani yana da uwar gida 'ya'yanta bakwai, sai amarya ce wata tsaya a biyu, ta ce a haba wallahi ni ma sai na kai bakwai. To shi da ake ta rigima, ta yi biyu, ya ce sai ta yi family, ta ce ai waccan bakwai gare ta, ita ma sai ta kamo ta a bakwan sannan za ta tsaya. Ka gana an samu saɓani. Akwai kuma lokacin da ita mace ce take son a dakata haka, shi ko mijin baya son a dakata, nan ma sai a samu saɓani. So dakatar da haihuwa a kan kanku ku biyu, in kuka yanke shawarar ku yi, ba wanda ya hana ku, ba wanda ya hana ku. Amma ba a son ku sa itikadi a ranku cewa mun dakatar da haihuwan nan ne don arzikinmu ya ƙaru. Dakatar da haihuwa ba ta ƙara arziki. Rashin haihuwa ba shi ke kawo talauci ba, ba shi ke kawo arziki ba, kamar yadda kuma haihuwa ba ita take kawo talauci ba.
Ka duba cikin garin nan na Gombe, duk wani katon gida da ka gani ya burge ka, za ka ga mai aure ne ya mallake shi. Duk wata katon mota da ka ga an wuce da ita nan, ta mai aure ce. Duk manya-manyan kamfaninnikan nan na masu aure ne. Ko sai kaga aure yana ƙara ne, yana ƙara arziki. So aure baya kawo talauci, aure baya karya arziki. Kawai abin da ake so shine kada ka ɗauki aƙidar kafirai da suke kashe 'ya'yansu khashiyata imlaq ko min imlaq. Qad khasira allazina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. So ba a son ai wannan, amma akwai larura, likita ya ce a dakata, ko tafiya ko karatu ko wata larura aka dakatar, to yanzu idan jini ya ki tsayawa sai ki koma asibiti. Su malamai hukunci biyu suke da shi, za su yi miki hukunci ne akan samuwar jini da kuma rashin zuwansa. Alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa aduman. Hukunci yana tafiya ne da samuwar jini. Idan akwai jini, mu ce ki dakata sallah, ki dakata azumi da sauran abubuwa da aka lissafa wanda mace mai al'ada ba za ta yi ba. In ba jini, mu ce ki ci gaba. To yanzu wannan jinin da yake ta zuba ya ki tsayawa, shi na al'ada ne ko na larura ne? Ba wanda zai iya baki wannan amsar daga mumbarin karatu sai daga mumbarin likita. Ki je ƙwararru su bincika su ga wannan jinin naki da yake ta zuba ki tsayawa, al'ada ce ta ɓarke har ta wuce, ko ku a'a wata larura ce. Idan an tabbatar miki asibiti cewa jinin ki ne na al'ada ya ci gaba da zuba haka, to kin ga ba yadda zaka ki ci gaba da azumi kina zubar da jinin al'ada. In kuma ba na al'ada ba ne, to kin ga wannan kuma sai ki ci gaba da ibadarki. Zubarsa ba zai hana ki sallah ba, ba zai hana ki azumi ba, ba zai hana ki dawafi ba, ba zai hana ki mu'amala da mijinki ba, ba zai hana ki ɗaukar Qur'ani. Duk abin da aka haramta wa mai al'ada, ke bai zama haramu a kanki ba, domin naki ba na al'ada ba ne. Da haka tamyizi, tantance bambanci tsakanin jinin, shi zai ba da hukuncin da za yi. Ba kuma wanda zai iya tantance miki jinin daga nan sai kin je asibiti. Saboda haka shawara ta, ki je asibiti ɓangaren ƙwararru, ki gaya musu abin da yake damun ki, insha Allahu za su baki shawarar da ta dace. Sako daga Honorable Aisha Jibril Dukku, a bawa marayu, da fatan Allah ya biya mata bukatunta na alheri. Shinkafa buhu 5, masara buhu 5, gero buhu 5, taliya katan 5, makaroni katan 5, magi katan 5, shuga buhu 3, gishiri buhu 3, man gyaɗa gudana jarka 3. To man gyaɗa jarka 3. To Hajiya Aisha Dukku, Allah ya saka miki da alheri. Tana cikin wanda ta bamu gudunmawa ƙwarai da gaske wajen gina gidan marayun can. Hatta masallacin Juma'a da ke cikin gidan marayun ita ce ta gina da kanta. Muna don Allah ya saka mata da alheri. Akwai sako na 250,000 daga Sa'adu Ali Mai Silifa, shine ko? Alhaji Sa'adu Ali Mai Silifa ne ya aiko da zakka ta 250,000 a saka a cikin asusun marayu. A Alhaji Sa'adu Ali Mai Silifa, Allah ya saka da alheri. To wannan masu 1,100 na daina faɗa wannan 1,100. Tattara za ku gaba ɗaya kawai a ce mutane sun turo kaza. A gane, amma wani ya bada 100, wani ya bada 10, wani ya bada 5, a dunkule su gaba ɗaya. Sai a ce bayan Allah sun turo da ko, sai mu rage lokacin. Kun gane? Ba cash. Muna da POS. A zo da POS a dinga mana transfer. Akwai kuma account ɗinmu, ku karanto account ɗinmu tun yanzu ba cash, watakila wannan shekara za mu ɗan samu matsalan cash a hannu. Saboda haka a zo da POS, a kuma zo da account number. Sai a dinga karanto mana waɗanda suka tura account ɗin, sai mu dinga karantawa. Saboda haka akwai POS ko a waje, za a zo da POS gobe, duk wanda yake son ya abin nan sai ya tura. Sannan kuma akwai account number, ban san account number ɗin ina yake ba, ba ma account number ɗin nan ko ba shi a kusa, a bari sai gobe kenan. To ba komai, sai gobe insha Allah za mu karanto account number don ku yi mana transfer na kuɗi insha Allah. Ba cash a hannu, amma dai kuma akwai buƙata a ci gaba da taimakawa bayan Allah. Muna fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya mana arziki duniya da lahira. Allah, duk abin da kake raba na alheri a watan nan, Allah ka sa da rabonmu. Allah, wanda kake wa rahama, Allah ka sa da mu.
Allah, ga dandazon matasanmu na Allah, kai musu albarka. Wasu karatu suke, Allah ka buɗe musu ƙwaƙwalwa su samu ilimi mai yawa. Wasu 'yan kasuwa ne, Allah ka sa albarka ka yawaita jarinsu. Wasu aure za su yi, Allah ka ba su nagari. Wasu sun yi, Allah ka ba su. Kowa da buƙatar su ta alheri, Allah biya masa. Allah kai mana rahama, ka ji kanmu, ka sa mu dace. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.